Ƙasar Isra'ila a daren jiya ta fidda sanarwar cewa ta cafke dukkanin jiragen flotilla akalla guda 40 a wannan karan, yayin da aka bayyana cewa jirgi guda ɗaya ne kacal ya batan dabo yayin da ya nufi zuwa zirin Gaza. Sai dai da safiyar wannan rana jiragen na Flotilla Sumud GSF sun bayyana sakin wata sabuwar sanarwa akan ƙara ƙaddamar da wasu jirage guda takwas, wanda aka bayyana cewa zuwa yanzu sun nufi yankunan zirin na Gaza domin ci gaba da shirinsu na babu gudu babu ja da baya akan kalubalantar matakin shingen tsaro na ƙasar Isra'ila. Wannan sanarwa ta biyo bayan sanarwar da ƙasar Isra'ila ta fitar jim kaɗan na cafke akalla jirage 40 na Flotilla Sumud tare da kame 'yan fafutuka aƙalla mutum 500 da ƙasashen duniya guda 47. Zuwa yanzu ƙarin jiragen na Flotilla da aka sake ƙaddamarwa da safiyar wannan rana sun nufi yankunan Gaza, wanda aka tabbatar cewa babu ɓata lokaci, da yardar Allah babu abin da zai dakatar da waɗannan jirage. Organizer na hukumar Flotilla Sumud GSF sun bayyana cewa sojin ƙasar Isra'ila sun matuƙar cin zarafinsu, inda suka tabbatar da cewa sun yi amfani da cannon water, ma'ana wani ruwa mai wari, gurin tabbatar da cewa sun kame waɗanda suke cikin jiragen na flotilla, yayin da suka amfani da jamming, wata hanyar wutar lantarki da ake bi domin katse turken sadarwa, ma'ana domin jamming ɗin hanyoyin sadarwa, inda aka tabbatar da cewa sun yi amfani da ƙarfi gurin tilasta 'yan fafutukar shiga cikin jiragen sojin da ƙasar Isra'ila take zagaye da jiragen nasu. Aka tabbatar da cewa an tilasta ta ƙarfi gurin tilasta musu shiga wani babban jirgin MSC Johannesburg domin tafiya da su, wanda har yanzu aka bayyana cewa ba a san gurin da aka je da waɗannan 'yan fafutuka ba. Flotilla Sumud ta bayyana wannan mataki a matsayin mataki ne na cin zarafin ɗan adamtaka da kuma laifin yaƙi, inda ta bayyana cewa kama jirgin agaji a kan ruwan ƙasa da ƙasa babban lamari ne wanda ya saba wa dokoki, wanda hakan a fayyace yake nuna ƙasar Isra'ila tana saba dokokin yaƙi tare da hana jiragen agaji isa yankunan zirin Gaza. Ƙasar Belgium ta kira jakadan ƙasar Isra'ila a matsayin wani martani biyo bayan kame 'yan ƙasarta mutum bakwai da ke cikin ayarin na jiragen Flotilla Sumud, inda Fibrot, wanda ya kasance babban jagora a ƙasar, ya bayyana cewa wannan yunkuri da aka yi na kame 'yan fafutuka akan ruwan kogin ƙasa da ƙasa wannan abu ne wanda bai karɓu ba. Ƙasar Colombia jim kaɗan ta fatattaki jakadun ƙasar Isra'ila tare da soke dukkanin yarjejeniyar cinikayya da ke tabbata a tsakanin ƙasashen guda biyu, waɗanda ake morarsu ba bisa haraji ba, ma'ana yarjejeniyar kyauta. A ɓangare guda, ƙasar Faransa ta buƙaci tabbatar da tsaron 'yan ƙasarta waɗanda ke hannun dakarun sojin ƙasar Isra'ila waɗanda suka kame a cikin ayarin jiragen na Flotilla Sumud. Lamarin ya ƙara dagulewa matuƙa tare da haifar da Allah wadai daga tofin alatsi ne daga tarayyar ƙasashen duniya, inda har zuwa wannan lokaci ake ƙara zargin ƙasar Isra'ila da laifin ƙara dagula lamarin tare da amfani da ƙarfi gurin kame dukkanin wani taimako da yake yunƙurin shiga zirin na Gaza wanda yake cikin kulle da halin tsananin yunwa, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta fidda sanarwa.